Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma ‘yar Lele ta wallafa. A sanye cikin siririyar murya yayi sallama cikin falonsa. Sawama da take tsaye gurin kujera tana zazzara idanuwa ta yi ƙarfin halin karɓa masa sallamar. Gaba ɗaya jikinta na ɗan cira, alamun sanyi ya fara ratsa ɓargon jikinta. Yanayin yadda ta yi magana kawai da sanyin muryarta ta tabbatar masa da cewa ta shiga cikin ruwan. Kuma da alama sai da ta faki ido kafin ta shiga, don babu kowa a cikin falon. Jinjina kansa ya ɗanyi yana mamakin wace irin yarinya ce da bata jin magana. San bata jin maganarsa, in dai zai saka doka dubu to za ta karya. Ya hana ta shiga ruwa ba ɗaya ba ba biyu ba, amma ta ƙi dainawa. Haka kawai zuciyarsa ta raya masa ya ɗan barta yau da halinta ta ji yanda ciwon jikinta yake sosai. Idan ta ji za ta yarda da abin da yake faɗa mata. Maybe ba za ta ƙara bari ruwa ya tare ta a wani gurin ba, balle har ta shiga cikinsa. A nan cikin falon ya bar ta ya hayewarsa sama, don dama bai ko kalle ta ba tun bayan shigowarsa. Zamewa ta yi inda take tsaye ta zauna tana jin kafafunta na mata wani irin mugun ƙwanƙwasa. Kafafunta ta riƙe da hannayenta, gaba ɗaya naman jikinta na wata iriyar rawa na ban mamaki. Kamar saukar aradu haka ciwon ya mamaye jikinta gaba ɗaya. Yana wata kwankwatsa da cira kamar zai zazzalo ƙasa. A hankali hawaye suka shiga silalo mata akan kumatunta. Gashi ita dai irin silent killer ɗin nan ce. Ko abu zai kashe ta ba za ta yi magana mai ƙarfi ba. Muskilancinta da izzarta abin mamaki ne sosai, don irin yadda take tafiyar da al'amuranta sai addu'a. Tare da sosai a gurin tana cikin mawuyacin hali. Hawaye na ta zuba daga cikin idanuwanta. A hankali yake saukowa daga kan sama, yana sanye da jallabiya ash color da ta yi masifar hawa da fatar jikinsa. Ta yi masa kyau sosai, gashin kansa ya sako har gaban goshinsa. Cikin sanyin hali yake tafiya, ga jikinsa da yake fitar da wani sirtaccen kamshi mai sanyaya zuciya. Kafarsa sanye da slippers mai kyau da taushi. Idanunsa a kanta ya fara saukowa daga saman, yana ɗan jijjiga kansa har ya sauko. Numfashi ya ji tana fitarwa masu kama da dafarar mutuwa. Hakan ya sa da ɗan sassarfa ya nufa gurinta. Yana zuwa ya ɗauko ta da hannayensa tare da saɓe ta akan kafaɗarsa. Bai ko tsaya ba ya yi sama da ita. Yana zuwa bedroom ɗinsa, ban ɗaki ya shiga. Kai tsaye ya shimfiɗe ta cikin zazzafan ruwan da ya sarka masu zafi sosai. Numfashi ta ɗan ja a wahalce tana mai limshe idanuwanta. Ta jima sosai a cikin ruwan kafin ta fara jin jikinta yana ɗan saki. Hannayenta da suka lankwashe suka sassaki ba tare da damuwar komai ba ya fitar da ita daga ruwan, yana cire mata kayan jikinta da suka jiƙe. Ya sake haɗa wani ruwan ya wanke mata jikinta sosai ya ƙara gasa ta kafin ya fito da ita. Sauri sauri ya shirya ta cikin wasu fararen kayan sanyi masu kauri sosai, har da safar kafa da ta hannu ya sanya mata. Sai da ya gama kafin ya nufi firij ɗinsa ya ɗauko sachet ɗin magungunanta da wata allura da ruwa mai ɗan rangwamen sanyi. Tun da ya fito da magungunan da allurar zuciyarta ke bugawa, ta yi kicin kicin da fuskarta yanda ka san an aiko mata da saƙon mutuwa. Takowa ya shiga yi zuwa gurinta, kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta daga kallon nasa. Wani murmushi ya yi ta gefen baki wanda ya yi sanadiyar lomawar beautiful points ɗinsa. Ganin za ta juyo ya sa ya yi saurin mai da fuskarsa yadda take, ya ma ƙara haɗe ta. Cikin nutsuwa ya fara ɓallar magungunan har ya ɓaɓɓalli wanda za ta sha. Sun kai guda 10, ya tsiyaye ruwa a cikin glass cup mai rangwamen sanyi ya miƙa mata. Juyawa ta yi ta kalle shi kamar za ta yi kuka, shi ko ya ɗauke kansa tare da furta "Riƙe", yana ƙara miƙa mata. Sulalewa ta yi ta kwanta a kan gadonsa kafin a hankali ta furta "Ci abinci." Ɗan kallon inda take yi yayi kafin ya ajiye komai a kan stool, fita ya daga bedroom ɗin. Bai daɗe ba ya dawo hannunsa ɗauke da ɗan madaidaicin plate. Jan stool ɗin yayi ya kwashe komai ya ajiye a gefe ya zauna. Kafin ya ce "Tashi", a hankali ta miƙe tana kallon sa, nuna mata abincin yayi ya ce "Ci ki zo ki sha." Ya faɗa yana ɗaukar laptop ɗinsa wadda take caji a gefe. Kunna ta yayi ya fara ɗan dudduba wasu abubuwa da suka shafi aikinsa. A hankali ta shiga cin abincin kamar mai cin magani, tana ci tana gyangyaɗi, wanda ita ta ƙirƙirar wa kanta baccin duk dan kar ya yi mata allura ya kuma bata magani dan bata so. Bai ankare ba sai da ya gama abin da yake yi kusan ƙarfe 10, yana juyowa ya ga har ta gyara kwanciyarta inda ta kwanta tana barcinta cikin kwanciyar hankali. Girgiza kansa ya yi, allurar ɗazun ya mayar cikin firij, ya fito da wata daga cikin wani ɗan kwali. Ta yi sanyi sosai, ya haɗa ta ya zuƙa a sirinji. Sannan ya ɗago ta tare ɗan zame wandon kayan jikinta. Da bismillah ya ɗaura tsinin allurar a jikinta ya tsira mata. A firgice ta farka tare da sanya kuka. Sai da ya juye mata gaba ɗaya ruwan sirinjin kafin ya zare mata allurar a hankali. Yana zamewa ya mayar da hannunsa kan gurin da ya mata allurar, ya shiga murza mata gurin a hankali. Yana jin yadda kukan nata yake ratsa gaba ɗaya kunnuwansa. Cikin gajiyawa da kukan da take yi, ya sauko ta da kan kafaɗarsa yana kallonta, idanunta a lumshe, amma a haka take yin kukan, ga hawaye yana ta zuba.
A hankali ya sanya tafin hannunsa mai laushi da santsi ya shiga goge mata hawayen idanuwan nata. A hankali ta shiga jan ajiyar zuciya har ta tsaya da kukan nata. Sai dai ajiyar zuciyar kawai. Zame ta yayi ya ajiye ta a gefe ɗaya ya nufi ban ɗaki. Bai jima sosai ba ya fito yana goge gashin kansa da ya ninkif da ruwa. A hankali ya zame ƙaramin towel ɗin da ya sanya akan fuskarsa wanda yake goge ruwa da shi. Inda yake jin motsin ya bi da idanu. Zaune ya ganta tsakiyar gadonsa ta nannaɗe kafafunta, ga bowl a hannunta tana shan kankana da madarar da ta haɗa. Tana yi tana kallon laptop ɗinsa da ta sanya cartoon, sai murmushi ne ke bayyana akan fuskarta. Ƙarar buɗe ban ɗakin da ta ji ne ya sa ta ɗago da idanuwanta, suka yi ido biyu da ya shehi. Da sauri ta sauke kanta ƙasa tana sassanyen murmushi. Taɓe bakinsa ya ɗanyi kafin ya wuce gaban madubi yana ci gaba da goge kansa. Abin busar da gashi ya jona ya fara busar da gashin kansa, sai da ya gama tsaf kafin ya mulke gashin kan nasa da mayuka kala-kala masu ƙara taushi da ƙamshin gashi. Lotion ɗinsa ya shafa kafin ya bi da turarensa. Wata 'yar ƙofa ya buɗe ya shiga, bai jima sosai ba ya dawo da wani kayan barci farare masu taushi da santsi. Sun yi mugun lafewa a jikinsa, zagayowa ya ta gurin da take zaune, ya ɗauke laptop ɗin gabanta tare da kallonsa da misassun idanuwansa. A hankali ya ce, "Baki gaji ba?" Kifta ido ta ɗanyi kafin ta gyara zamanta tana mai wasa da hannayenta ta ce, "A'a." Watsa hannayensa ya yi alamar bai damu ba. Kai tsaye ya wuce gurin ibadarsa, ya tankwashe kafafuwa tare ɗaukar Alƙur'ani mai girma ya fara rera karatun Alƙur'ani da muryarsa mai daɗin sauraro. Gyara kwanciya Sadiya ta yi tana sauraron karatun nasa, wanda kai tsaye yake huda dukkan wata kafa ta jikinta yana shiga. Ji take yi kamar a kanta ake karatun. Hakan ne yasa ta limshe idanuwanta tana sauraron sa har bata san lokacin da barci ya ɗauke ta ba. Sai guraren ƙarfe 2 na dare kafin ya tashi daga gurin da yake zaune bayan ya yi addu'o'i sosai. Idanuwansa ya kai inda ya kwantar da Sawwama da take barcinta hankali kwance, sai fitar da sassanyen numfashi mai cike da zallar ciwon da yake da ta take yi. Miƙewa ya yi, bai tsaya ba ya wuce inda take, hannayensa biyu ya saka ya ɗauke ta. A hankali ya buɗe ƙofar da za ta sada shi da falonsa. Dundun falon yake babu yawaitar haske, kasantuwar gaba ɗaya na'urorin cikin falon a kashe suke. Ta tsakiyar kujerun da suke zube a falon ya bi, tare da ƙarasawa wani ƙofa da yake kallon ƙofar bedroom ɗinsa. Ya buɗe ƙofar ya shiga, kamar dai falon shi ma ɗakin ba shi da yawaitar haske sosai, amma akwai blue light wanda ya ɗan haskaka ɗakin. Babban ɗaki ne sosai mai ɗauke da royal bed, wardrobe daga bango har bango, sai side drawer da madubi. Da dai sauran kayan karikitai. Wasu manya-manyan enlargement ne na hotuna na wata kyakkyawar yarinya mai kyan gaske kamar aljana. Tana cikin wani ɗan gadon yara, hannunta a bakinta alamun tana tsotsa, tana sanye da light blue ɗin kayan sanyi na yara masu kyau, hatta da shawl ɗinta shi ma light blue ne. Ɗaya enlargement ɗin kuwa tana cikin shawl ne, a lokacin ba za ta wuce watanni 2 ba. Gashi ne linkif a kanta, ta kannaɗe fuskarta da hannayenta, wanda ya sa ba a iya ganin komai na fuskar tata daga labbanta sai siririn karan hancinta kawai ake iya gani. Sauran hotunan kuma a mabambantan gurare aka yi mata su, wasu a park, wasu a garden, wasu kuma a mall mall, wasu a supermarket. Duk dai hotunan babu wanda yarinyar ta yi sama da shekara 3. Kuma daga yanda aka zazzagaye hotunan da kalolin fure da abubuwa zaka gane ƙaunar yarinyar ga mamallakin ɗakin. A hankali ya ƙarasa gefen gadon da yake lulluɓe da light blue ɗin bedsheet ya kwantar da ita. Addu'o'i ya shiga yi mata sai da ya gama kafin ya ja mata duvet ya rufe ta. Manyan labulayen ɗakin ya gyara mata, sannan ya ƙara gyara mata tagogi. Ajiyar zuciya ya ji ta ja. Idanunsa da suke a narke ya ɗaga tare ɗan kallonta na 'yan sakanni kafin ya fice yana fesar da sassanyen numfashi. Kulle mata bedroom ɗin yayi tare da wucewa nasa. Yana tura ƙofar bedroom ɗin ya hangi Sadiya zaune ta tankwashe kafafuwanta, hannayenta akan cikinta tana ɗan yatsa na fuskarta. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa ta ɗan ɗago tare da zuba masa idanuwanta. Haɗa idanu suka yi cikin gaggawa ta zare idanunta daga cikin nasa. Cikin bedroom ɗin ya isa takawa, ya iso dab da gadon ya zauna a gefenta. Yana mai nazartar yanayin da take ciki, don kallo ɗaya yayi mata ya gane akwai abin da ke damunta. Kan gadon ya hau sosai shi ma tare da nannaɗe kafafuwansa yana mai binta da kallo. Jawo ta yayi kusa da shi tare da kama kafaɗinta. Ya sa ta yanda za ta fuskance shi. Haɓarta ya ɗago don ta kalle shi, amma sai ta sunkuyar da kanta domin matsawar ta kalle shi to fa sai idanuwanta sun fallasa mata abin da ke damun zuciyarta har ma da gangar jikinta. Numfashi ya fesar tare da kishingiɗa daga zaunen da yake ya lamshe idanuwansa ba tare da ya kula ta ba. Ganin ya basar ne yasa ita ma ta kwantar da kanta kan ƙirjinsa. Cikin hikima ta zura hannunta cikin rigar jikinsa tare da maza kwantaccen gashin ƙirjin nasa da yake fitar da wani sihirtaccen ƙamshi mai mugun sanyi da kwantar da hankali.
Kafaɗanta ya ɗago tare da tsirawa fuskarta da ta yi wani irin ja lokaci ɗaya ido. Cikin hikima da baiwar da Allah ya yi masa yake nazartar ta. Cikin sa'a kuwa ya samu nasarar sanya ƙwayar idanunsa cikin nata. Sai ya fara juya narkakkun idanuwansa cikin natan, kai tsaye ta gane abin da yake nufi na tambaya. Yaya dai? Kwaɓe fuska ta yi tare da manna fuskar tata a faffaɗan ƙirjinsa wanda ya bayyana sakamakon maɓallar rigar da suka ɗan zare. Gaba ɗaya hannayensa ya nutsa cikin tafkakkiyar sumar kanta da take fitar da wani sirtaccen ƙamshi, sai sheƙi take yi. Sai da ya warware tafkar gashin nan tsaf, sannan ya zare hannuwansa daidai lokacin da gashin nata ya barbaza akan fuskar ta baki ɗaya. Yatsunsa ya kuma mayarwa kan nata ya shiga tattara gashin da ya rufe mata fuskarta. Tsam ya rungume ta a jikinsa yana shakar kamshin jikinta mai daɗi da kwantar da hankali. Ɗago ta yayi gaba ɗayanta ta faɗa jikinsa, kumatunta ya tallafe tare da karkatar masa da kansa kamar yadda ta yi. Daga haka dai suka ci soyayyarsu kamar ba gobe. Tashi ya shiga ban ɗaki ya gyara jikinsa ya fito. Kafin ma su gama shiryawa, wasu daga cikin masallatan cikin gari har an fara kiraye-kirayen sallar asuba. Hakan ya sa cikin sauri-sauri ya gama shirinsa cikin wata farar jallabiya, ya ɗaura alkyabba da ta zamana kamar ibada sanya ta. Turare ya fafesa wa jikinsa tare da zura slippers ɗinsa ya yi waje da sauri don lokaci ya yi mugun tafiya. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin jin daɗi da babu daɗi. Lokaci ya tafi sosai, rayuwa tana gudu sosai, inda abubuwa suka shuɗe da dama. Cikin ikon Allah kuma Sadiya ta ƙara samun wani cikin wanda yake mugun wahal da ita, ba ta ko iya magana, ba ta cin abinci, ba ta iya aikata wa kanta komai sai dai kwanciya. Kamar kullum yau ma kwance take ta da ciki. Tunanuka ne birjik a ranta wanda har bata ji shigowar ya shehi ba. Da yake bakin ƙofa ya naɗe hannayensa yana kallon yadda wasu hawaye suke zubo mata. A hankali ya taka ya shiga cikin bedroom ɗin har ya zauna a gefen gadon bata sani ba. Hannayensa ya sanya ya jawo ta gare shi tare ɗora kanta akan cinyoyinsa. Sai a lokacin ne ta ji shigowarsa, nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙara ƙanƙame hannunsa da ya raba a gefen wuyanta. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ya ce, "Kuka ko? Kukan dai har yanzu?" Ya faɗa yana mai zuba mata idanu. Kafin ta yi magana, Sawwama ta shigo cikin ɗakin cikin riga da wando masu kyau da suka ɗan kama ta. An mata kalba ƙanana ta zubo ta gaba, kan nan babu ko ɗan kwali, ta yi wani kalar girma sosai, idan ka kalle ta za ta yi zaton ta kai shekaru 10. Gefensa ta zauna tare da ɗaura kanta akan kafaɗarsa, ya zama na Sadiya ta ɗaura kanta a cinyarsa. Ita kuma ta ɗaura akan kafaɗarsa, a hankali ta ce, "Abi, wai Amina mutuwa za ta yi?" Ɗan jim yayi kafin ya ce, "Wane ne ya faɗa miki?" Jiki a mugun mace ta ce, "Kullum tana faɗa min wai rayuwarta ba mai tsayi ba ce, ta kusa ta tafi ta bar mu." Ta faɗa ƙwalla na cika mata idanunta. Rike hannunta Sadiya ta yi kafin ta yi magana Shehi ya ce, "A'a, wasa take miki." Ya faɗa yana ɗan mayar da idanuwansa kan Sadiya. Kallonsa ta ɗanyi kafin ta ce, "A jikina fa nake jin hakan, ina jin rayuwata ta kusa zuwa ƙarshe, mutuwa zan yi." Ta faɗa tana ɗan murmushi tare da shafa cikinta da ya fito sosai. A ido ma kawai idan ka kalle shi ka san zai iya yin wata 8 dan ya girma sosai har ya fara sauko mata. Tana kan kowa ai, ya faɗa cikin ɗan rashin damuwa. Murmushin da ya bayyana kyawawan haƙoranta wanda kamar an ƙara musu fari ta yi tare da cewa, "Ba za ka gane hakan ba sai bana nan. Fata na dai ka riƙe min amanata, ka bata kulawar da ni ban samu ba a gurinka, ka tarairaye ta, amanar mu ce." Gashin girarsa ya ɗan shafa kafin ya ce, "Ki tafi da ita kawai mana," ya faɗa cikin ɗan gatsali. Murmushin takaici ta yi dan gaba ɗaya sam ta lura bai fahimci mai take ji ba. Kuka Sawwama ta sanya tana cewa, "Ba na so ki tafi, Abi ka faɗa mata mana." Ta faɗa tana girgiza masa hannunsa. A hankali ya buɗe kyawawan idanuwansa tare ɗan kwaɓe fuska ya ce, "Ba ta jin maganar Abi ai," ya faɗa yana shafa kan yarinyar. Ana cikin haka Umma Jakadiya ta shigo cikin ɗakin da sauri ta ƙarasa gurin su. Tana kallon su ta ce, "Hala kai ma ta faɗa maka soki burutsunta ko?" Jinjina kansa yayi alamar eh, numfashi ta ja kafin ta ce, "Tunda ta samu cikin nan ba ta da magana sai ta mutuwa, kullum sai ta ce wai ta ji a jikinta kamar ajalinta take ɗauke da shi. Ni ban san me take ji da gani ba da har take wannan maganar." Ta faɗa idanunta a kankance. Girgiza kanta ta yi tare da cewa, "Umma, ba za ku gane mai nake ji ba, wallahi ne kaɗai na san abin da nake ji da gani. Wannan cikin ba zan haife shi lafiya ba." Da sauri ya buge bakinta cikin kankance ido ya ce, "Falyakul khairan." Kwaɓe fuskar ta yi ta yi mata wani abin tausayi, ta ce, "Shehi, jinginar da ni." Ta faɗa cikin halin gajiyawa da kwanciyar. Da sauri Umma Jakadiya ta sanya mata filo a jikin gadon. Cikin dabara ya zaunar da ita a gurin. Sayyid ne ya ɗan leƙo kansa yana kiran Shehi. Da sauri ta ya fito shi tana cewa, "Ku zo ku bana bar muku taku wasiyar."
Ta faɗa tana ɗan cizon laɓanta. Dariya yayi daga can bakin ƙofa yana cewa, "Adda Sadi, kullum maganar kenan, kullum wasiya, ni dai yau ba zan ji wasiyar nan taki ba. Bar dai na kira miki su Zain," ya faɗa yana dariya tare da ficewa a bedroom ɗin. Idanunta ne suka cika da ƙwalla, ganin kowa yana watsi da maganar ta faɗa masa. Ta ce, "Shikenan ai, tunda ba za ku ɗauki magana ta da muhimmanci ba, kallon mahaukaciya kuke min ko? Duk ran da na mutu za ku yi takaicin ƙin tsayawa ku saurare ni." Dan tsare ta da ido yayi kafin ya miƙe yana baza alkyabbar jikinsa ya ce, "Umma, a kula da ita." Ya faɗa yana ficewa yana riƙe da hannun Sawwama. Zama Umma ta yi gefenta tana nazartar kalaman da take faɗa kullum a bakinta. Kama hannun Umma ta yi tare da cewa, "Na san ke mahaifiya ce, za ki iya fahimtar abin da yake damun yarki, amma Umma, sam kin gaza fahimta ta." Murmushi ta ɗan yi tare da cewa, "Kin ga Sadiya, bana son wannan sakalcin naki. In dai ciki ne, da izinin Allah lafiya zaki haife shi, insha Allahu zaki riƙe abin da kika haifa." Ta faɗa tana shafa kanta daidai lokacin da cikin yayi mata wani irin juyi, wanda hakan ya tilasta mata dafe cikin nata da hannu bibbiyu. Tana limshe ido tare da cizon labbanta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ta faɗa a hankali. Wata zufa na tsatsafo mata. Da sauri Umma ta ce, "Sannu sannu, kin ji? Juyi ne." Ta faɗa tana goge mata gumin da ya wanke mata fuska. A hankali ta ji gaba ɗaya abin ya bari. Numfashi ta sauke tare da cewa, "Alhamdulillahi ya Allah." Ta furta tana ɗan ƙara jingina da inda take don ta ƙara jin daɗin kwanciyar tata. Tasbihin da ya zame mata abokin rayuwa tun bayan samun cikin ta ci gaba da yi, idanunta a lamshe har bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Numfashi Umma ta sauke cikin nutsuwa ta miƙe tare da fara gyaggyara mata bedroom ɗin nata wanda yake fes, sai dai 'yan wasu kaya da ta ɗan ajiye a gefen gadon. Ta jima sosai tana bacci kafin ta farka bakin ta ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. Cikin nutsuwa ta ɗan muskuta tana kallon Sawwama da take barci a gefen ta cike da nutsuwa. A hankali ta tashi tana dafa da cikinta ta shiga ban ɗaki ta yi wanka tare da ɗauro babban towel. Ta fito tana tsane kanta. Da sauri Sawwama ta ɗago ta kalle ta tare da cewa, "Amina, kin warke?" Jinjina mata kai ta yi, tattausan murmushin da ba ɗabi'ar ta ba ne ta saki tare da cewa, "Alhamdulillahi rabbi, na ji daɗi sosai." Ita ma murmushin ta yi tana ƙarasawa gaban dressing mirror. Ta shirya cikin wata doguwar rigar abaya mai kyau, ta yane kanta da gyalen abayar. Sannan ta kama hannun Sawwama suka shiga banɗaki. Ta wanke mata fuskar ta, ta yi mata wanka sosai. Cikin shiga irin nata ta shirya ta, ta kama hannunta suka fito falo. A zaune suka samu kusan gaba ɗaya 'yan gidan, hakan ya sa su ma suka zauna a cikinsu suka fara hira. Umma Jakadiya ce ta shiga kicin, bata jima ba sosai ta fito hannunta riƙe da wani ɗan tire, tare da zuwa ta miƙa wa Sadiya. Karɓar tire ɗin ta yi tare da cewa, "Na gode Umma." Ta faɗa tana ɗaura tire ɗin akan cinyarta. Tuwon ɗanyar shinkafa ne da ya tuƙu ya yi kyau sosai. Murmushi ta ɗanyi tare da farta, "Masha Allah," ta faɗa tana gyara zamanta, domin dai wannan tuwon da aka kawo mata shine abin da ta fi ƙauna. A hankali ta shiga cin tuwon tana yi tana limshe idanuwa. Tana kuma jin yadda azababbiyar yunwa take taso mata sosai. Don rabanta da cin abinci ma ta manta. Sawwama take shan chocolate ta kalla tare da cewa, "Ba za ki ci abincin ba ne?" Jijjiga kanta ta yi alamar ta ƙoshi. Jinginar da kanta ta yi ta ci gaba da cin tuwon sai da ta yi rabin abincin kafin ta saki sassanyar gyatsa tare da furta, "Alhamdulillahi ya Allah." Ta faɗa tana karɓar cup ɗin da Umma Jakadiya take miƙa mata. Sassanyar gangariyar madarar shanu ce a cikin cup ɗin. Tuni yawunta ya tsinke don tana masifar son madarar shanu. Kafa kanta ta yi ta fara sha, sai ta shanye tas kafin ta ɗaga kanta akan cup ɗin. Gaba ɗayansu mamakin irin cin da ta yi suke yi, ci kamar na ƙarshe, sai dai babu wanda ya yi mata magana. Tun daga ranar bakinta ya buɗe take cin abinci sosai, don har mamakin cin abincinta suke yi. Har cikinta ya shiga watanni 9. Ranar sati, kasantuwar ranar ta kasance weekend, ranar babu aiki, shi yasa dukkaninsu suna gida, hayaniyarsu ta yi yawa sosai, hakan yasa bata iya samun barci mai yawa ba. Karfe 12 gaba ɗaya sun tafi asibiti dubo Abi. Ita ma dan shehi ya hana ta fita ne, da har da ita za a tafi. Cikin sanyi sosai take aiwatar da komai ranar, kasantuwar jikinta da yi wani irin sanyi tun bayan tashinta. Wani sukuku take jinta, sai dai fuskarta ta yi wani annuri sosai, goshinta sai kyalle yake yi, gaba ɗaya gaɓoɓinta sun wani washe sai haske suke yi. A haka ta nufi part ɗin shehi, duk da part ɗin a share yake a goge, sai ta tsinci kanta da son ƙara gyara masa, duk da ba ta iya yin komai ko dukawa ba ta iyawa, amma yau sai ta ji za ta iya gyara masa. Hakan ya sa ta zage ta gama gyara masa komai. Falo ta koma tana mai shakan daddaɗan ƙamshi mai tattare da sanyin iskar AC. A hankali ta fara jin wani yanayi na daban yana sauko mata, hakan ya sa ta kwanta akan kafet tare da yin rigingine. Suko suna shiga asibitin ana fitowa da gawar wata mata da ɗakinta yake kusa da ɗakin Abi. Matar sun santa sosai, suna mutunci.
Kuma kusan tare aka kawo ta asibiti da Abi, hakan ya sa hankalinsu ya ɗan tashi. Ko da suka shiga ciki, Sawama ta kasa zaune ta kasa tsaye, ta damu akan su tafi gida har da kukanta. Hakan ya sa Ayyana kiran driver don ya mayar da ita. Tunda ta shiga cikin falon gidan take kwala mata kira, amma shiru babu motsinta. Bedroom ɗinta ta shiga, nan ma babu ita babu dalilinta. Da sauri ta nufi part ɗin Shehi, don ta san in har bata ganta a nan ba to tana can side ɗin. A kwance ta same ta riƙe da cikinta, idanunta a limshe. Zama ta yi a gefenta tana kallon fuskarta. A hankali ta ce, "Ammi, Amina." Sai ta faɗa hakan sau uku a hankali, ta shiga buɗe idanuwanta. Ta ware su akan fuskarta. "Baki da lafiya ne?" Ta faɗa tana taɓa wuyanta. Jijjiga kanta ta yi a hankali tana mai ƙara limshe idanuwanta. "Ayya, sannu kin ji?" Ta faɗa cikin tausayawa. Jijjiga kanta ta kuma yi. A haka ya Shehi ya shigo falon ya same su a zaune. Bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Da ke mai aure a gida na ya zamkin tari.
Zaman amana aka so ga masoyan.